Yi magana ka fito ɗakin Aliyu. Kana da bakin cewa abokinka ne. Nayi na yi ka rabu da shi kaki.
Baba, Aliyu nan fa da kake gani shi kaɗai ne abokin da za mu iya rayuwa da shi. Saboda ni bana da wasu abokanai da suka wuce shi.
Eh, da ya tabbas ka gaya mu haka. Da yake ka ya zama kanin ubanka. Aliyu, in tambaye ka mana, kanin ubanka ne? Eh? Ina magana kana sun kai da kai kana cewa Aliyu, to kanin ubanka ne ko kuma ka shiga cikin can cikin wani dangi ne ka samu yan uwan sabanin ni har wani ya zama kanin ubanka?
Ni ban ce haka ba. Kawai dai shine wanda jinin mai zo ɗaya wanda za mu iya rayuwa tare da shi.
To ai ya tabbata kenan. Tunda yanzu a wannan shirita da kuke yi, wani abokin arziki na ka samu ko kuma wani abokin arziki ne zai kusanta kusan da inda kuke? Eh? Ana magana kana magana. To ina so ka sani, in ban da ma tsautsayi, ya za a ce ni ma na so a ce ka zama haka saɓanin yadda nake so a matsayinka na ɗana? Eh? Ka duba shi, ana magana sun koyar da kai kamar mutumin kirki. Tashi ka bani wuri da Allah.
A ke, ana miki magana ko ba kya ji ne?
Kai sauri ka faɗi abin da kake so ka faɗa, ni sauri nake, mahaifiyata ce ba lafiya.
Ayya. Allah ya bata lafiya.
Amin.
Da Allah, in mata, ya sunanki?
Sunana Salima.
Salima, suna mai daɗi. Akwai da shi kina wucewa ta wannan layin. Ina so in tare ki saboda akwai maganganu masu yawa a bakina. To amma sai in ga kamar sauri ki wasu lokuta. A wani angoki?
Gidanmu yana ɗan baya nan kaɗan.
Babu damuwa yanzu. Zan iya bari sai wani lokaci idan kin dawo za mu haɗu insha Allah. Za ki iya wucewa.
Rayuwata, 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 rayuwata. Ah, ah, rayuwa, rayuwata.
Amu alaikum salam.
Kuma ke ce mai shara?
Farida, sanda zuwa. A'a, da kin bari ai.
A A'a wallahi umma, ki bar shi da ke da ba lafiya ba kuma ina ke ina wani shara. Ai tun da dai na zo yau ayyukan gidan nan ni ce.
Allah sarki, to Allah shi albarka, na gode. Yawwa. Shara ai na gabata da yawa ma, da kin bari sai in yi abina.
Haba umma, ke da baki da lafiya kuma.
Na samu sauƙi ai, jiki yayi kyau, baki gani ba na yi kwari.
Ina wuni, Alhaji?
Alaikum salam. Lafiya. Magaji?
Na'am baba.
Yau mai dangane ido na ne ko kuma tabbataccen lamari ne? Yau ga ka a cikakken mutum da kamala, ga riga dogo, ga hula, ga casbi a hannu. Hmm?
Kawai dai baba, Allah ne ya shirye ni.
To alhamdulillah, masha Allah. Mun yi godiya mu Ubangiji, abinda ake nema ba a same shi ba, ba tsammace shi ba, sai gashi Allah ya yi. Dama buwa ya yi gagara misali, gagara gasan masu gasa. Ubangiji Allah, mun gode maka. Da ido na ya ganka haka a yanzu, to alhamdulillah.
Baba, dama na zo in gaya maka ne.
To ina jin ka.
Na samu yarinyar da zan aura.
Ka samu matan da aka aura? Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Da jin wannan labari a bakinka magaji. To ita yarinyar zaka auren can yar gidan wane ne?
Yar gidan Baba Talatu ne.
A'a. Baba Talatu ce wai Baba Talatu take haya gida na can baya wurin hayi?
Eh, ita.
Ita dai ka gani. To alhamdulillah, ai faɗuwa zo dai da zama. Zani ne ta tadda mu je mu. Ai ina barin nan zan je same ta. Wannan aure ka sa ran an yi da yaddan Allah. Na gode, Allah ya maka albarka, Allah ya tabbatar mana wannan. Ai na nemi ganin hakan Allah bai ba. To gashi da raina da lafiya na Allah ya tabbatar mun. To muna godiya mu Ubangiji. Je ka abinka.
Huta lafiya.
To madalla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abinda aka daɗe ana nema. Ubangiji buwaye gagara misali. Lokacin da ake nema bai wadatar ba, sai da aka fidda tsammani sai ya tabbata. Allah mun gode maka. Lalle ko zan je same ta. Ai wannan kamar an gama insha Allah.
Rayuwa, rayuwa ta, rayuwa, rayuwa ta, rayuwa ta, rayuwa ta a yau na cikin haɗari, ba uwa ba uba, na shige.